Barkan mu da warhaka, 'yan uwa da abokan arziki. Akwai wasu 'yan faɗakarwa da nake so za mu yi. Farko, ya kamata a koda yaushe duk waɗanda suka zo mana suke cewa wai a'a, Atiku ɗan yankin nan ne, ya kamata mu zaɓe shi, Hausa Fulani ne. To kaman haka. Akwai lokaci, idan ba za ku manta ba, lokacin da Atiku yake giyan mulki ya ce addu'an talaka ba Allah baya karɓanta. Da Allah yana karɓan addu'an talakan Najeriya da ba haka ba da sauransu, abin da ba zan iya faɗa ba. Abu na gaba shine, a duk lokacin da suka zo suka ce muku babu wanda ya cancanta ya dace sai Atiku, sai ku ce musu to shikenan, Atiku ya samu dama. A cikin daman da Atiku ya samu, a gaya muku abu uku da Atiku ya yi, ya yi amfani da wannan damar da ya samu. Har yanzu ma Atiku yana da irin waɗannan damammaki. Yau ka duba daga Gombe zuwa Yola, yau ka duba hanyar Numan ɗin nan. Atiku yana da kima da daraja da martaba a ƙasar nan, wanda idan ya nemi alfarman wannan ba ma shi ya je ba, ya aika ma, da yardar Allah za a yi ta. Amma babu abin da Atiku ya yi mana. Idan har muka kuskura muka zaɓi Atiku, to za mu koma gidan shekaran jiya, ba ma gidan jiya ba. Wallahi tallahi, mutanen Arewa, babu wanda za mu zaɓa mu yi moriyar demokuraɗiyya, mu yi moron mulki in ba Bola Ahmad Tinubu da Shatima ba. Shatima su suka san matsalolin da ke damun ma'ana. Kun ga irin kishin da shi Shatima yake da shi. Sannan kuma ku sani cewa Bola Ahmad Tinubu a lokacin da yake gwamna, kun san yadda ya zo ya karɓi Lagos, kun san yadda yake Lagos a yanzu. Akwai wasu ɗan propaganda da suke yaɗa ƙarya cewa wai Bola Ahmad Tinubu idan aka zaɓe shi ya zamto shugaban ƙasa, wai zai mai da headquarter, zai tada ita daga Abuja ya koma Lagos. Wannan ƙarya ne, kuma wannan zamanin ya riga da ya wuce. Babu wannan zamanin da yardar Allah, ko babu damanin da zai iya aiwatar da irin waɗannan ababe ɗin daga nan har zuwa shekara 1000 da gaba. Abu na gaba shine, idan kuka tsaya kuka duba, shugaba Buhari, su waye suka fi moran ayyukansa? Mutanen kudu. A yau idan muka zaɓi Bola Ahmad Tinubu, kamar yadda muke gani ana mana ƙwalelen mu, mu mutanen Arewa, more especially wannan yanki ɗin wanda babu abin da muka mora a demokuraɗiyyance Arewa gabaki ɗaya, wai da sunan shugaban ƙasa namu ne. Hanya da aka ɗauko daga Abuja zuwa Borno tun lokacin Umaru Musa Yar'adua, 7 Point Agenda, kuma babu wani abin da aka yi. Har yau wai ana kan yin hanyar bata ƙare ba. Ina mai tabbatar muku, idan muka zaɓi Bola Ahmad Tinubu, wannan hanyar ta ƙare da yardar Allah. Ku duba hanya daga nan Gombe, Bajoga zuwa ina ne, Potiskum. Minista Isa Ali Pantami ya zo ya nemi alfarmanta, an zo an gwada da sauransu. Ina ga Atiku idan ya nemi daga Gombe zuwa Yola? Ku duba hanyar Numan da sauransu. Sannan ku duba waɗanda suke zagaye da shi Bola Ahmad Tinubu, wani irin mutane ne suke zagaye da shi? Sannan ya halayensa yake? Wani irin mutane ne wanda Bola Ahmad Tinubu ya ɗaga sanadiyarsa suka yi arziki? Mutanen ina ne? Mutanenmu ne na Arewa. Shin yau Atiku, a gaya muku, wani mutane ne wani Arewa wanda ya jawo ya sa kusa da shi wanda suke moran dukiyarsa? Babu shi. Da haka ina mai tabbatar muku, mu zaɓi Bola Ahmad Tinubu Shatima. Wallahi tallahi, waɗannan yankuna namu sai mun ɗauka London muke, don mun kawo masu kishi wanda za su ke kishin wurarenmu, wanda kuma za su kawo mana ayyukan more rayuwa da kuma ganin da ake mana kwalele. Amma batun wai wani ya zo ya yaudare ku, Atiku ƙarya yake yi. Me yayi? Wa yayi wa? Wa ya taimakawa? Mutumin da ya ce Allah baya amsa addu'ar talaka, talaka ka samu dama a yanzu ka nuna mar cewa Allah yana amsa addu'ar talaka, ka dangwalawa Bola Ahmad Tinubu Kashim Shettima. Ba ma so shigar da aƙidanci a cikin wannan lamari na siyasa din, amma idan kana neman maƙiyin addinin Musulunci, idan ka samu mataimakin shi Atiku Abubakar, to kai birki. Babu wanda yana daga cikin mutanen da suka tsani addinin Musulunci. Ba ma so mu kawo aƙidanci, bambancin yare ko addini ko aƙida. Don haka babu wanda za mu alfana da shi, babu wanda za mu mori roman demokuraɗiyya in ba Bola Ahmad Tinubu Kashima ba. Jama'a, Gombe sai Inuwa, Gombe sai Inuwa, Gombe sai Inuwa. Najeriya sai Tinubu, Najeriya sai Tinubu, Najeriya sai Tinubu. Allah Ubangiji ya matso mana da nesa kusa. Allah Ubangiji ya sa Chief of Staff ya samu babban minista wanda mu ma za mu mora.